Gaskiya zanga-zangar nan bata kawo mana komai ba, sai dai ƙara taɓarɓarewar abubuwa a wannan ƙasa tamu da jihar, amma ba abin da ta kawo mana. Mu dai fatan mu shugabanninmu su hankalta da wannan irin abin da ya faru, da kada Allah kada ya ƙara maimaita mana irin waɗannan shan hankula da aka yi. Don har yanzu a irin wannan abubuwan akwai waɗanda an jijji musu ciwo har yanzu da lafiya, wasu suna gidajensu, wasu suna gadajen asibiti ta irin wannan sakamakon zanga-zanga, wanda na san gwamnati ta san da wasu, wasu kuma gwamnati bata san da su ba.
Saboda zanga-zangar ma in banda asarar dukiyoyi da tashin hankali ba abin da ya haifar. An yi ne domin a samu sauyi, amma kuma sauyin dai bai samu ba.
Tunda aka yi zanga-zangar balma sai dai a ce an samu ci baya, ta yadda aka zo aka salwanta da dukiyar mutane, wasu aka yi masa asara, aka kashe rayuka, aka kashe abubuwa, aka lalata guraren gwamnati da guraren al'umma, duk gaba ɗaya kuma dawo da ƙasa ne baya.
Don haka nake fatan gwamnati, nake kira da gwamnati don Allah ta duba talakawan da suka zaɓe su a irin mukamai daban-daban na wannan ƙasa tamu, da su kawo mutane ɗauki. Don gaskiya yaranmu rashin ilimi da rashin zuwa makaranta da asibitoci da gurɓataccen yanayin muhalli, wannan shi muke fuskanta a wannan rayuwa da kuma tsadar rayuwa. Don haka ina kira ga shugabanninmu da Allah su ba da wa talakawa haɗin kai su taimaka musu.